Yalla bai, barka dai.
A barka dai.
Yawa, dalla in ba za ka damu ba, ina son dan ma tambayoyi.
A to, ina jin ka.
Wallahi gari duk ya yaɗi cewa taimakon nan da Adam A Zango ya ma yara 101 na miliyan 46 da ya biya. To kana ganin da gaske ne kuwa?
Eh, gaskiya ina tantama.
To amma kuma gashi mutanen gari duk sun ɗauka da gaske ne, gashi har rasin ma da an bugo.
Eh, wannan za a iya rubutawa.
To kuma gashi mutane suna ta korafin cewa kai baka taɓa wani abun taimako ba, kuma gashi ko postin ma baka yi ba, kenan kamar kana bakin ciki.
Ni an sa abin da na yi a kudu? Da Allah ka yi haƙuri.
Sannu baba. Sannu baba, sannu baba. Insha Allah za mu samu lafiya, mun kusa zuwa.
Na ma samu.
A tukunna dai baba, wannan jiki naka ai har yanzu.
Aure zan kara. Masara.
Dan tsaya mai mashin.
Masara, masara.
Eh?
Ka sai mun masara.
Dan tsaya mai mashin da Allah ya haƙuri, mara lafiya ne. A sayo masara zaka ci. Baiwa Allah, dan Allah ki haƙuri.
Gaskiya haƙuri na ƙara.
Kamar ya.
Dan Allah ki haƙuri.
Haƙuri na ƙarewa ne.
Guda ɗaya ta isa?
Na biyu.
Biyu kuma da zaka yi.
Ya kake gaddama? To, to.
Sannu baba. Sannu baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ya barka dai.
To ni ɗan jarida ne, muna so mu ji abin da taka rawar gani da jama'a suka yi a cikin wannan shekara. Shi ne muke so ma tambaya, wanne shugaba ne ya fi burge ka a cikin wannan shekara?
Kai.
Malam, ya ne ka yi shiru kana zubar da kwalla?
A tambayar da ka ta ɗaure min kai ne. A gaskiya babu shugaban da ya burge ni a kaf duniya yanzu kamar Adam A. Zango.
To, Adam A. Zango kamar me kenan yayi har ya burge ka a cikin wannan shekara?
Za ka iya gaya min shugaba ɗaya ko kuma wani ɗan majalisa wanda ya cire maƙudan kuɗi misalin naira miliyan 40 zuwa sama ya biya ma talakawa wa'inda suke da burin yin karatu a zuciyarsu amma ba su da hali, ya biya musu don ci gaban rayuwarsu daga farin makarantarsu har zuwa gamawarsu, kamar Adam A. Zango?
Wannan haka yake. Gaskiya samun irin Adam A. Zango sai an bincika.